لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu zuwa ga wannan addini wanda yake miƙaƙƙe, addini wanda yake daidaitacce, kuma addini wanda yake sai an bi shi ne wato za a samun aljanna. Don haka muna shaida kuma babu wani abin bautawa bisa ga dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, wanda ya karrama mu da watan Ramadan, ya girmama mu da watan Ramadan, ya yi mu daraja da kima a dalilin wato zuwan watan Ramadan. Don haka ya koyan wa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da kiyaye dokokin Allah a cikin Ramadan ne ko ba cikin Ramadan ba. Ubangijin da muke bauta ma cikin Ramadan shine dai a cikin sauran watanni. Don haka yana nan kuma yana ba da sakamako. Idan ka yi aikin alkhairi ba banzatar da kai za a yi ba, ya zama to ba a baka komai ba saboda ba Ramadan ba ne. A'a, idan kuma ka ki wato aikata ko kuma ka guji aikata wani aiki wanda yake mummuna, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai baka sakamakon ku, ko da wai ba wai cikin watan Ramadan muke ba. Ya koyan wa musulmi, wato watan Ramadan ya kasance wani bako ne gare mu wanda yake mai albarka, wanda da watan Ramadan ya zo wato mun ɗanɗani daɗin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, da jin daɗin kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, da yanda in kana tare da Allah, in ka matsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, matsayinka ya ƙaru, darajarka ta ƙaru, ka ƙara samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda kake jin ɗanɗanon imani a cikin zuciyarka, wanda wannan ke baka kwanciyar hankali, ka ji daɗin rayuwarka. Da haka kullum jama'a muna faɗa, wato dukiya da tarin dukiya da tarin 'ya'ya da tarin abin duniya, wallahi wannan duk ba shi ke sanya jin daɗin rayuwa ba. Ai akwai masu wanda suka tara duniya suna nan da yawa, amma suna kukan rashin jin daɗin rayuwa, suna nan suna kukan rishin samun kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa da annashuwa da rayuwa babu wata damuwa, suna kuka da wannan, suna nan da yawa. Idan suka gama wanda yake wato kamar hankalin shi a kwance, sai su zanki koka mashi wato irin su yanayin da suke ciki. Ashe mu gane cewa ya kai bawan Allah, wannan dai wanda ya halicce ka daga babu, wannan dai wanda yake ci gaba da kulawa da kai a cikin rayuwa, wanda yake baka lumfashi, yake baka abin da zaka ci, yake baka abin da zaka sha, yake kiyaye ka, ya daga maka sama bata faɗo maka ba, yayi maka ƙasa kuma ya tsayar da ita ta yanda wato ba ta girgiza dan ka faɗi. Wannan wanda ke cikin kulawa da kai a kowane lokaci, to in ka kyautata alaƙar ka ne da kai da shi, zaka jin daɗin rayuwarka. Amma duk wani abin da ka samu, in dai tsakanin kai da shi ba kyau, in dai tsakanin kai da shi akwai damuwa, akwai matsala, to ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba. Wallahi za ka ji rayuwarka kawai baka san me aka yi ba, kai dai baka san me aka yi maka ba, kuma kai ba yunwa kake ji ba, kuma ba kishirwa ba, kuma ba ka fama da talauci, amma kuma rayuwar gaba ɗaya ba ka jin daɗin ta. Don mu gane cewa wato jin daɗin rayuwa wallahi daga Allah ne. Don haka ya koyan wa musulmi, da Ramadan ya zo mun ji daɗin wato kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga azumi wato da rana mu wuni da shi, da dare kuma a tashi kuma a yi ta raya dare, wanda wannan wato ya sanya mu mun ji daɗin wato zukatanmu, hankalinmu ya kwanta, mun ji rayuwa wadda take wato mai daɗi. Don haka ‘yan uwa musulmi, an kuma karanta Alkur'ani, sannan an yi azumi, sannan imani ya hawo, imani ya karu, sannan mun samu cin nasara akan soye-soyen zukatanmu da kuma wato bin shaidan, don mun samu cin nasara akan wannan, wanda wannan gaba ɗaya wato duk ya ba mu jin daɗin rayuwa. Da haka ya koyan wa musulmi, to yanzu tun da Ramadan ɗin nan ya wuce, yanzu kenan me za ya faruwa tun da Ramadan ya wuce? Shin kawai duk wayannan ibadojin da muke yi kenan kawai sai mu bar su? Ashe idan mun bar su, anya ba mu kwari kawunan mu ba? Mun kwari kawunan mu. Da haka ya koyan wa musulmi, kamar yadda ake ce mu Ramadan wa makaranta ce. Yau ita makaranta, kai yanzu a tunaninka misali in ka je makaranta, in aka baka karatu, kawai an tashi daga makaranta sai ka yi watsi da karatun, ka zubar da shi, ka shiga harka gaban ka, ko kuma a'a, shi wannan karatun su ake ka ci gaba da yin aiki da shi bayan an baka karatun ka je makaranta. Ayya, to kenan abin nufi da ake cewa Ramadan makaranta ce, wannan makaranta karatun da ka ɗauko cikinta, in Ramadan ɗin ya wuce, ta yi ka yi ta aiki da wannan karatun.
Ka kakka bari wannan ɗanɗanon da ka ji na imani da jin daɗin rayuwa saboda kusanci da Allah, kakka bari ya kubce. Wallahi in ka bari ya kubce, mutum ya yi asara. Saboda za a waye gari wancan dai waccan rayuwar da mutum yake yi tun can baya, wadda take wato ba jin daɗin rayuwa, yana wama da kunci da bakin ciki, to sai ta dawo. Amma da aka ce maka makaranta ce, to riƙe karatun da ka samu mana. Ai karatu aka samu shi, ai aiki da shi ake yi, ai riƙe shi ake yi gwargwadon hali. Azumi ne ko da wato na Litinin da Alhamis, ko da na kwanaki 3 ne a cikin kowane wata, sai mu ci gaba da yi. Ga kuma wato wannan wata wanda yake wato na Shawwal, ana buƙatar azumi wato guda 6, shi ma mutum musulmi wato yayi shi. Wallahi jama'a, wayannan ibadojin da kuke gani na nafilfili suke daure ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, alaka ka ta tsaya nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto ka ƙara samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, kai har dangance da abin da ya shafi rayuwar taka ta duniya ma sai ta yi kyau. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala in sa'alani la u'tiyannahu. Kaji fa, zaka kai in dai kana nafilfili, bayan ka kawo farillai ka mai da hankali akan nafilfili, Allah ya ce zaka kai ga matakin da in dai ka roke shi sai ya baka, duk abin da ka roke shi na alheri sai ya baka. Wala in sa'alani la u'tiyannahu, wallahi in ji Allah, wallahi in ya roke ni sai na amsa mishi. Wala in ista'azani, in ya roke ni kuma ya ce in kare shi daga wani bala'i da yake jin tsoron shi, la u'izannahu, wallahi sai na kare shi, wallahi sai na kare shi. Ku dibi jumlar yadda take, wato ga lamul qasam, mun gane ko, ga kuma wato nunu tawkid wadda take mai ƙarfi dan a ƙarfafa maka zancen cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka alƙawalin bayan dai kana kula da farallai ko sai ka zo kana kula kuma da nafilfili. Yanzu nafila ta sallah, nafila ta azumi, nafila ta sadaka, nafila ta haji, nafila ta umara, nafila, nafila, nafila. To zaka kai ga matakin da zaka samu wato kusanci ga Allah. Yanzu ka samu kusanci, yanzu kawai da kai da Ubangijinka subhanahu wataala yanzu kawai lahiya launi. Duk wani abin da zaka nema kaji Allah ya ce wallahi, Allah kenan ya rantse da kai, wallahi idan ya roƙe ni wani abu na alheri, duk wata buƙatar da yake da ita, wallahi sai na bashi. Kuma in ya roƙe ni in kare shi daga wani sharri ko wani bala'i, wallahi sai na kare shi. Kaga jama'a, ana samun wannan matsayin ne ta hanyar bauta. Bayan kayi farillai kana kula da nafilfili, ta nan ake samun wato wannan matsayi. Sai ka zama waliyin Allah, ka zama makusancin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ji daɗi, ka zanki jin daɗin rayuwarka, rayuwarka ta zanki ba daɗi, ba ka fama da kuncin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana baiwa da wannan. Ya koyan wa musulmi, yana daga cikin abu wanda yake wato kuma mai muhimmanci wato mu gane cewa idan ka gabatar da ibada akwai buƙatar ka bi ta da addu'a dan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa maka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da mu a cikin suratul mu'minun, wato wasu bayan Allah, Allah ta'ala ce wallazina yu'tuna ma atau, su ne wa'anda suke zai kema ayyukan alkhairi ko su aikata ayyukan alkhairi ko su ba da abin da suka ba da, amma wa qulubuhum wajilatun, amma duk da haka zukatansu suna tashin tsoron Allah, kada ya zamanto ba su cika sharadi ba, kai ya zamanto ba su cika ka'ida ba. To Allah gyara dai, Allah dai ka gyara. Allah ya ce wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Duk da haka suna cikin jin tsoro dan saboda sun san za su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine bambancin mumini da kuma munafiki. Shi munafiki ba aikin na kirki kuma ba ya jin tsoron komai, kamar hankalin shi kwance ki, kamar ya amince, fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Dan haka kenan, amma shi mumini ko yayi ayyukan na alkhairi yana nan dai wato yana ta jin tsoro, dan haka kullum shi cikin jin tsoron Allah yake, saboda ya san waye Allah, ya san waye Allah, yana ta fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mishi ayyukan shi. Dan haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mu. Wannan ayar da ummuna Aisha ta zo ta karanta ta cikin suratul mu'minun, sai ta ce ya Rasulullahi, wai su an ga mutanen da aka ce yutuna ma ataw qulubuhum wajilatun, wai shin mutane ne waɗanda suke wato sun yi zina, sun yi sata, sun yi kaza, sun yi kaza? Sai manzo Allah ya ce ba su ba ne.
Ba mutane ba ne wanda sun sha giya, sun yi zina, sun yi sata, ba su ba ne. Yake gidan wato Abubakar Siddiq, manzo Allah ya ce mutane ne waɗanda wato sun yi azumi, sun yi sallah, sun yi sadaka, amma suna jin tsoron kada Allah ya ki karɓar aikin nasu, saboda ba su sani ba watakila ko ba su cika sharuɗan da Allah yake so a cika ba. Da haka kenan ya ku yan uwa musulmi, akwai buƙatar wato mu bi ayyukan mu da addu'a. Shi yasa yana burge ni wannan addu'o'in da muke yi ma kanmu in aka zo wato wajen in muna yi ma junan mu wato barka da sallah. Kaji muna cewa Allah dai ya karɓa mu. Wallahi lokacin da muke ganin ta jama'a, mu maido hankalin mu cikin zuciyarmu, ya zama to har zuci, ba wai magana bace wanda kawai ka saba da ita kawai ga sallah haka ake gayi, ba wannan ba. Ka ba ta muhimmanci, ya zama to har cikin zuciyarka, daga zuciyarka take hitawa, daga makwarar zuciyarka take fitowa. Kana ce ya Allah, Allah dai ya amshi ayyukanmu, Allah ya karɓa mu, Allah ya sa mun yi asa, Allah ya sa mun dace, Allah, Allah, Allah. Wallahi magana ce wadda addu'a ce mai muhimmanci. Mu bar gayanta wato kawai kamar wato ta baki kawai take fito mana, bata kai zuci ba. Tana da matuƙar muhimmanci a wajen mu ya koyarwa musulmi. To ya koyan wa musulmi, mu gane cewa kuma kamata yi wato halin mumini ya zamanto da cikin Ramadan da wajen Ramadan duka ɗaya ne, ya ci gaba da kulawa wato da ibadoji. Yanzu kaga Ramadan ya riga ya wuce, wataƙila wani zaka samu wato ya karanci wasu nafilfili a cikin Ramadan, ya karanci zama a karanta Alkur'ani, ya karanci zama a yi zikiri, ya karanci wato tashi a yi nafilfili. Dan Allah ko da mun rage kan mu bari duka, dan Allah mu yi ƙoƙari. Yana daga cikin alama ta cewa mun yi nasara kuma ayyukanmu sun samu karɓuwa, to ba mu bar su duka ba wallahi. Ya zamanto kai mafi karamci ko da ƙarshen dare ne dai ka ɗan tashi. Tunda Ramadana da ya zo ya nuna mama ashe za mu iya, kawai ƙin yi ne muke yi. Tunda mun yi an gani na tsawon kwanaki, to ko da ba kai irin yadda kake ba a Ramadan, ta fuskar sadaka, ta fuskar nafila, ta fuskar wato salloli, ta fuskar qiyamul laili, ka gwada ya zamanto kai dai kaka bari duka. Dan in ka bari duka fa akwai alama an yi asara kenan. In ka bari duka, me kenan amfanin da ka samu? Ina karatun da ka samu? Shin ce ma aka yi ne kawai shikenan an baka, an gafarta ma, an baka aljanna? Kana da tabbacin haka nan? Dan haka kakka bar ayyukan da kake yi, ka ci gaba da dandana su. Wallahi jama'a, duk wanda yake tashin dare wallahi zai dinga jin daɗin rayuwar shi. Duk wanda yake tashin dare kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare shi daga sharrin shedanu, wai ko sharrin yan sihiri, ko wasu yan tsubbu, ko wasu masu makirci, ko wasu wanda za su sanya shi gaba. In dai kana tashin dare, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ma maganin su. Allah Tabaraka wa ta'ala duk sai ya mai da makircin su a kansu. Lokaci ne wanda yake mai tsada ka haɗa alaƙa ka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kawai sai a ganka wato idan gari ya waye, a ganka wato cikin yanayi wanda yake mai kyau. Ba a san meye sirrin ba, sirrin cikin dare kai ƙoƙarin ka gyara shi tsakaninka da mahaliccinka Allah. Rayuwar taka ta duniya ma gaba ɗaya sai komai ya zanki daidaita, mutane ba san daga ina ka samu ba. To sirri ne tsakanin bawa da ubangijin shi. Da haka kenan ya ku ƴan uwa musulmi, wato nafila na salloli, nafila ta azumi, nafila ta kaza, duka mu ci gaba da kulawa. Allah subhanahu wataala wanda ke ba mu sakamako a cikin Ramadan shine dai wanda wato zai ci gaba da sakan yamu akan ayyukan mu wanda wato za mu ci gaba da aikatawa cikin wayannan kwanaki wato duka baki ɗaya. Sannan kan mu mance da wato azumin sitti Shawwal jama'a, yana da muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bi shi kuma da kwanaki wato guda shida cikin wannan watan da muke ciki, to zai zama za a bashi lada kamar ya azumci dukkanin shekara baki ɗaya. Saboda idan ka ɗauki Ramadan misali muƙaddara yayi 30, to duk kwana ɗaya yana da kwana 10. Ka lissafa alhasanatu bi ashri amsalha, duk kwana ɗaya na cikin Ramadan kamar wato kwana 10 ne, kamar azumin kwana 10 ne. Kaga kenan kwana 30 kenan kwana 300 kenan. Sannan sai kuma ga guda shida a nan sama da ka zo kai cikin wannan watan, to kuma guda shidan ga su kuma kamar su ne kwana 60 na aida cikewa ya zama shekara guda. Shi yasa sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya azumci wato watan Ramadan sannan kuma ya zo ya yi azumi na kwana shida a cikin wannan watan, to kamar ya azumce shekara ne duka baki ɗaya. Saboda duk kwana ɗaya in ka lissafa kwana 36, kuma duk kwana guda yana jawo kwana 10, kaga kwana 360 kenan. Dan haka Ubangiji subhanahu wataala yayi kamu da hannuwan mu, Allah ya daure mu wato mu ci gaba da yin ibadojin da muka saba yi, Allah subhanahu wataala ya taimake mu mu ƙarfin zakatan mu. Ubangiji subhanahu wataala muke roƙo, Allah ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Ya Allah, ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka. Allah ka ƙara mu ƙarfin imani a cikin zakatan mu. Allah ka kare mu wato daga fisga irin ta shedan. Allah ka kare mu wato daga sharrin shedan. Allah ka hana wato shedan yayi tasiri akan mu ko kuma ya samu wato wani rabo, wani kaso daga cikin ayyukan da muke aikatawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara rufa mana asiri. Ya Allah, muna roƙon ka, Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma abin da lafiya za ta ci. Allah ka ƙara yalwata arzikin mu, Allah ka ƙara faɗaɗa shi, Allah ka ƙara rufa asirin mu, Allah ka raba mu da talauci da yunwa da kakanika yi, Allah ka raba mu da annobobi duka baki ɗaya. Duk wata musiba muna roƙon ka ya Ubangijin mu Allah, Allah ka kare mu. Duk wani alkhairi ya Allah muna roƙonka ya Allah, bukatun kowa nan daga cikin mu Allah, kowa da irin tashi buƙata ta alkhairi, ya Ubangiji ka cika mana gurace guracen mu baki ɗaya. Allah kai ne mahaliccin mu kuma kai ne mai biyan bukatun mu, ba wanda za ya biya mu bukatun mu ya Allah sai kai. Ya Allah, gare ka muka dogara, Allah ka biya mana dukkanin bukatun mu baki ɗaya. Muna roƙonka ya Ubangiji subhanahu wataala ka yi gafara ga wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ci kansu da rahama. Idan tamu ta zo Allah ka cika mana da imani. Sai a daidaita.